Bola Ahmadu Tinubu na neman zarcewa a shekara ta 2027, amma shin yana son gyara Najeriya ne ko kuwa sauya kundin tsarin mulki domin cika burinsa? Haraji, tsarin gwamnati da rikicin rayuwar talaka, me yake shirin canjawa? Kuma me hakan ke nufi ga makomar ƙasa da makomar al'umma? A watan Mayu na shekarar 2023, Bola Ahmadu Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Legas kuma jagaba a siyasar Najeriya. Ya cimma burinsa na shekaru, wato burinsa na zama shugaban ƙasar Najeriya. Sai dai bayan shekara guda a cikin mulkinsa, tattalin arziki ya rikide, rayuwar talaka ta tsananta, kuma rikice-rikicen siyasa da sabbin shirye-shirye sun fara bayyana. Tinubu ya fara haskakawa tun bayan dawo da mulkin demokuraɗiyya a shekara ta 1999. Ya kasance sanata daga Legas, sannan ya shugabanci jihar daga shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2007. Masoyansa na yaba masa da salon gina Legas zuwa cibiyar tattalin arziki. Sai dai a cewar jaridu da dama, akwai zarge-zargen rashawa da mallakar kadarori da ba a fayyace asalinsu ba, waɗanda Tinubu ya musanta a lokuta daban-daban. Tinubu ya zo da taken Renewed Hope, wato sabuwar fata, wanda ya alkawari da dama, ciki har da cire tallafin man fetur, gyara tsarin canji, samar da ayyukan yi, daidaita haraji da kuma jawo jarin waje. Amma sai dai bayan rantsarwa ya ɗauki matakin gaggawa na cire tallafin man fetur. Hakan ya jawo tashin goron zabi, farashin kaya ya ninka, naira ta faɗi, rayuwa kuma ta ƙara tsanani. A cewar hukumar ƙididdiga ta ƙasa, hauhawar farashi ya wuce kashi 30 a shekara ta 2024. Wasu na tambaya, shin akwai shiri ko dai an yi zaɓen ne ba tare da shirin rayuwar talaka ba? Yanzu haka akwai ƙudurin sauya tsarin gwamnatin tarayya zuwa tsarin yanki, wato regionalism, da gyaran tsarin haraji don baiwa tarayya ƙarin iko kan kuɗaɗen shiga. A cewar rahotannin jaridun Punch da Daily Trust, ƙudurin ya ƙunshi rage ikon jihohi kan haraji, baiwa majalisar tarayya ƙarin iko, ƙirƙirar tsarin gwamnati da ya fi karkata ga yanki. Wasu na ganin wannan yunƙuri tamkar wata hanya ce ta shirya wa Tinubu da APC don cin zaɓen 2027 ta hanyar daidaita tsarin da zai ƙarfafa musu iko. Duk da alkawarin yaƙi da 'yan bindiga, hare-hare sun ƙaru. A cewar BBC Hausa, masu garkuwa da mutane sun yawaita a arewa maso yamma. Talakawa na rayuwa cikin fargaba tare da rashin tsaro. Tinubu da APC sun fara gyara fagen 2027. A cewar jaridar The Cable, ana raɗe-raɗin janyo Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso cikin jam'iyyar APC domin ƙarfafa jam'iyyar a arewacin Najeriya. Vanguard ta rawaito cewa Nasiru El Rufa'i ya koma SDP, jam'iyyar da ke ƙaruwa a arewa. Atiku Abubakar kuwa, a wata hira da aka yi da shi a BBC Hausa, ya bayyana cewa yana aiki kan sabuwar haɗakar siyasa domin ƙalubalantar APC a shekara ta 2027. Yayin da manyan 'yan siyasa ke shiryawa zaɓen 2027, talakawa na fama da ƙarancin abinci, rashin wutar lantarki, tsadar sufuri, rashin tsaro, tashin farashi da ƙarin haraji. Tambaya da dama suna tasowa. Shin Tinubu zai iya cika alkawarinsa kafin 2027? Shin sauya kundin tsarin mulki zai amfanar da talaka ko kawai siyasa ce? Ko kuwa APC na ƙirƙirar wani yanayi ne da zai hana adawa tasiri? Ku ci gaba da kasancewa da ETN, wato Express Television Network.